بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da saurare kai tsaye a waɗannan kafafen sadar da zumunci na zamani, ina amfani da wannan dama in maku gaisuwa da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
A bayan wannan, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ta'ala, wanda cikin hikimarsa da iko da yadda da ƙaddarawa da kuma amincewa ya ƙaddaro muna haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, daren Talata. Yau muna 19 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 8, watan Agus kenan, miladiya 2026, a cikin wannan gida mai albarka. Munasaba kuma haɗuwa, wannan haɗuwa shine a karatu da muka shelanta kwana 2 baya ko uku cewa babban malaminmu Sheikh Habibu Ahmad Jibril zai gabatar. A malam shine limamin masallacin Juma'a na Barakallahu, wanda ke nan a Markazu Abi Ubaida Lidda'awati ilal Islam, wanda yake nan Gusau a wilayatu Zamfara. Malam, kamar da muka gabata a wancan shiri da muka yi da malam tun cikin azumi, malam shine darakta kuma shugaba jagora na makarantar Ma'ahad Abubakar Siddiq, wadda take anguwar Albarkawa a garin Gusau.
Albarkawa.
Sannan kuma har yau malam shine jagora darakta na Markaz Uthman bin Affan, wanda ke litahfizil Qur'an Karim wa Dirasat Islamiyya da ke nan anguwar Barakallahu. Sannan kuma malam shine shugaba jagora na makaranta Markaz Abi Ubaida Lidda'awati ilal Islam ismu tahfiz. To kun ga wannan dai mun taɓa gabatar da wannan, mun ƙara ne. Wannan darasi yau da malam zai yi, taken darasin shine raddi ga 'yan bid'a da suke ta murna akan cin mutunci da cin zarafin da shugaban ƙasar Burkina Faso yake yi ma sunna da Ahlus sunna. Suna murna, suna jin daɗi. Idan ba a mance ba, malam ya gabatar da wannan darasi a matsayin huɗuba ta Juma'a kwana 2 baya. To saboda muhimmancin darasin, aka nemi malam a taimaka a ƙara bayyanar da wannan karatu cikin natsuwa a yalwataccen lokaci, insha Allah ta'ala. Abu na kusa ga na ƙarshe, shafukan da za a iya bin mu kai tsaye su ne waɗanda kuke gani yanzu da kuma ɗoriya. Akwai shafin Irshadu Online TV Gusau, wanda yanzu haka suna yada wannan. Sannan akwai shafin shi kai ne malam Sheikh Habib Ahmad Jibril, shi ma yanzu haka ana kallon wannan tattaunawa da kuma karatu. Sannan akwai shafin Munir Muhammad Maidabo, wanda shi ma yanzu haka ana nunawa da shiya. Lambobin da za a iya kiran mu domin tambaya ga malam ko neman ƙarin bayani lokacin da malam ya kammala karatu, to ga suna an ɗora, sannan kuma zan iya karanta su. Lamba ta farko ita ce 08042915333. Akwai kuma lamba 08074667191. Muna fatan Allah Ta'ala ya dafa mu malam, ya ba shi ikon isar da wannan saƙo daidai yadda ya kamata, kuma ya haɗa mu da malam cikin aiki da wannan saƙo. Akar makalla, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka, inda muka haɗu domin yin bayani a dangane da huɗuba da na yi ranar Juma'a, wanda yake huɗuba na yi shi cikin sauri, har ma ƙila akwai kurakurai da na yi. Shine na ga cewa ya dace ainihin wato mu haɗu a wannan wurin domin in sake yin bayanin abubuwan da ainihin wato na faɗa, wanda yake huɗuba tana bayani ne akan ainihin wato dangane da maganganu da shugaban ƙasar Burkina Faso ya faɗa, wanda dalilin waɗannan maganganu an samu 'yan bid'a sun hito suna murna, suna jin daɗi. Har ma akwai wani wanda niji yana cewa, ya ce nan gaba kaɗan, ya ce wahabiyya, ya ce ba za a samu mutum guda ba wanda a bisa ƙasa wanda ke yin wahabiyya. Haka ya faɗa. To dai in ka duba ta ainihin watan WhatsApp da sauran kafafe, za ka ji suna ta hitowa suna maganganu suna jin daɗi. To wannan shine na ga dacewa in yi bayanai dangane da wannan murna da suke yi, sa'annan kuma in yi bayanai wasu daga cikin aƙidunsu. Domin waɗannan aƙidun, duk wanda ke akan waɗannan aƙidu, to lalle tabbas ba musulmi ba ne. Wanda yake waɗannan aƙidu kuma Ahmad Tijani shi ya zo da waɗannan aƙidun ya dasa a cikin zukatan mabiyansa, kuma da yawa daga cikin suna akan waɗannan aƙidu. Abu na farko kafin mu shiga a cikin wannan bayani da zan yi, don akwai kamar nukuta guda tara da zan yi bayani a kansu. Nukuta guda tara da zan yi bayani a kansu. Abu na farko, shin menene 'yan bid'a, wanda yake ala ra'asihim 'yan Tijjaniyuna, wato waɗanda ke akan aƙidar Tijjani? Domin 'yan bid'a suna da yawa. Akwai 'yan ƙalaƙatu, su ne 'yan Tatsine, sa'annan akwai 'yan Shi'a, sa'annan akwai 'yan Ƙadiriya, sa'annan akwai 'yan Tijjaniya. To amma waɗanda niga suna murna suna jin daɗi akan abin da aka ce shugaban ƙasar Burkina Faso faɗa, wato 'yan Tatsine da kuma 'yan Tijjaniya. Waɗannan su ne daga waɗanda suka bayyana murnansu da farin cikinsu da jin daɗinsu akan maganganun da ainihin watan aka ce ya faɗa. To abu na farko, menene suke nuhi da wahabiyya? Menene suke nuhi da izala? Menene suke nuhi da salafiya? Su waɗannan ainihin watan 'yan Tijjaniya da kuma 'yan bid'a. Waton haƙiƙa, abinda ainihin haƙiƙanin ainihin waton ar salafiya ko kuma sunna ko wahabiyya shine ka riƙi littafin Allah, ka riƙi sunnan manzo bisa fahimtar sahabbai. Sai ya zamanto duk wani abu da za a zo da shi a dasa cikin wannan addini bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi ƙarya cewa an karɓo daga manzon Allah ko an karɓo daga Allah, sai ya zamanto ka ce kai ba ruwanka da shi. To da zarar ka ce haka za ka gudanar da rayuwarka, haka za ka gudanar da addini, to waɗannan mutane sai su sanya maka suna, ko dai su ce maka ɗan Izala, ko kuma su ce maka bawahabi, ko kuma ainihin su ce maka ainihin watan ɗan salafiya. Wannan shine. To amma hakikanin lamari shine riko da littafin Allah da riko da sunnan manzo bisa fahimtar magabata. Wannan ita ce hanya wadda ainihin mu Ahlus Sunna muke nuhi da cewa hanya ta Ahlus Sunna, wadda Ahlus Sunna suke akanta. To abinda nukutar da nake son in yi maganganu a kansu dangane da abinda na faɗa a ranar Juma'a a wajen huɗuba. Abu na farko shine nake cewa, nace duk inda ka samu shugaban ƙasa ko kuma wanda a gwamna ko kuma a ce ainihin minista ko kuma a ce kwamishina ko a ce ciyaman ko a ce uban ƙasa ko a ce hakimi ko a ce dai wani wanda ke da mukami, ka same sa da ainihin wato yana son ya yi faɗa da tafiyar sunna, yana son ya yi faɗa da Ahlus Sunna, to shine na yi bayanin cewa to ɗayan abubuwa uku ne. Abu na farko, ko dai ya zamanto ya gadi bid'a gidansu, ya tashi gidansu ɗan bid'a ne, ɗan Kala Kato ne, ko kuma ainihin ɗan Shi'a ne, ko kuma ainihin waton ɗan Tijjaniya ne. Ya tashi akan wannan aƙida, Allah ya bashi muƙami, yana son ya yi amfani da muƙami domin ya yi faɗa da sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya faɗa da tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abu na farko. Ko kuma ya zamanto ainihin bai gadi ainihin bid'a gidansu ba, amma An hannunta shi ga 'yan biɗa sun karantar da shi, an hannunta shi ga 'yan Tijjaniya sun karantar da shi, kuma sun cusa masa miyagun aƙidu, kuma ya tashi akan waɗannan aƙidu. To har Allah ya kai shi ga wani mukami, to yana son ya yi amfani da mukaminsa domin ya hana, ya toshe hanya ta sunna, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama wadda ahlus sunna suke akanta. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, ko kuma ya zamanto ainihin wato 'yan biɗa, musamman 'yan Tijjaniya, sun je sun same sa, sun yi masa maganganu na ainihin wato suka zuwa ga ahlus sunna domin ya ɗauki mataki a kansu. Wanda yake wannan ba bakon abu bane ga 'yan biɗa, ba sabon abu bane ga 'yan biɗa. Suna akan bid'arsu, suna akan aƙidunsu na kafirci, ba su iya hitowa su kare aƙidunsu da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma ahlus sunna waɗanda ke akan gaskiya, to sai su yi ƙoƙarin amfani da masu mulki, su yi ƙoƙarin kusa ga masu mulki, su nuna ma masu mulki cewa su ahlus sunna 'yan ta'adda ne, masu tayar da ƙayar baya ne, masu tayar da fitina ne, domin su wasu shugabanni su ɗauki mataki ga ahlus sunna domin a daƙile tafiya ta sunna. Wannan shine ɗayan abubuwan nan guda biyu, wannan ɗayan abubuwan nan guda uku. Duk shugaba da kuka gana faɗa da tafarkin sunna, to insha Allah za ka tarar da akwai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Nukuta ta biyu shine sai na kawo bayani akan cewa ainihin wato akwai lokacin da na yi zama garin Yamai tun misalin a 1996 har zuwa 1998, wanda yake ina garin Yamai, ina shugabancin wani masallaci na Juma'a da aka ce Masjid Ahlus Sunna wal Jama'ati, wanda ke unguwar Yantala Duz, wanda yake na zauna a wannan unguwar kusan shekara 3 ina da'awa, ina tare da su Malam ainihin wato Yahya Muhammad, shugaban Jama'atu ainihin wato Ihya'u Sunna, ina tare da su, wanda yake kuma shi ma ne ya kai ni a wannan masallacin, ya sanya ni na zamanto shi jagora ga wannan masallacin na Juma'a. To shi da kansa yake gaya mani cewa akwai wani babban ɗan Tijjaniya wanda yake a garin Nijar, wanda yake da an faɗi sunansa kowa ya san shi ƙasar Nijar. Shi da kansa ya je ya samu shugaban ƙasa Ibrahim Ba'are Mai Nasara, ya zo ya same sa, ya zo ya kai kalma ta suka zuwa ga ahlus sunna, har yake ce musu, ana yake ce musu da zabarmanci mezibai. Abin da ake nufi da mezibai, wai masu datti ga baki. Ya yi ƙoƙari ya daƙile su akan abin da suke yi, wa'azi da suke yi, da karantarwa da suke yi, da yaɗa addini da suke. Ba irin maganganun da bai gaya ma Ibrahim Ba'are Mai Nasara ba, saboda Ibrahim Ba'are Mai Nasara ya ɗauki mataki ga tafiyar sunna a ƙasar Nijar baki ɗaya. To amma Ibrahim Ba'are Mai Nasara da yake mutum ne wanda yake Allah ya bashi fahimta, bai ɗauki matakin komai ba sai da ya bincike. Da ya bincike kuma ya gano cewa wannan tafiya ta sunna ita ce tafiya. To saboda haka shi da kansa ainihin wato yake gaya ma Malam Yahaya Muhammad irin makida, irin maganganu da aka zo aka gaya mai dangane da tafiyar sunna. Shi yasa don ya faranta masa rai, da kansa ainihin wato Ibrahim Ba'are Mai Nasara ya je masallacin da Malam Yahaya Muhammad ke sallar Juma'a. Masallaci ba ma babba bane, amma rannan malam yana isa masallaci sai ya tarar da masallaci ko ina manya-manyan motoci da bindigogi. Yake mamaki me ke faruwa, sai aka ce mai shugaban ƙasa ne ya zo. To sai ya zo ya sallah nan don ya nuna mai yana tare da shi. To kaga da Allah ya sa ainihin wato shi shugaban ƙasar Nijar ga wannan lokacin ya yadda da maganganu na gulma da 'yan Tijjaniya suka kai mai, kaga kenan zai ɗauki matakin yin faɗa da sunna kenan. To wannan shine wanda yake wannan ita ce al'ada ta ainihin wato 'yan biɗa, ba su da wata hanya da za su iya kariya ga bid'o'insu sai ta hanyar yin ƙarya ga ahlus sunna, sai ta hanyar kai kalma gulma zuwa ga shugabanni ainihin wato akan a soki tafiyar sunna domin a daƙile sunna. Wato kamar abin da Allah ke faɗa ga kafirai, innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah, wato waɗanda suka kafirce kuma suna tarewa daga hanyar Allah. Su dai tafiya ta sunna ba su yarda da tafiya ta sunna ba, amma kuma bayan wannan suna ƙoƙarin duk hanyar da za su bi su daƙile tafiya ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ya kasance bisa bayan ƙasa in ta son samun su ne ya zamanto ba a komi bisa bayan ƙasa sai ɗariƙar Tijjaniya, sai ainihin wato Shi'a, sai aƙida ta Tatsini. To sai abu na uku wanda na kawo bayanin cewa Wannan abu ba bakon abu bane. Nace ni kaina a wannan gari, garin Gusau, an samu wasu daga cikin 'yan Tijjaniya waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kaina, suka kai ma gwamna, suka kai ma mataimakin gwamna, suka kai ma ainihin waton ainihin emir, suka kai ma ainihin abin nan majalisar malamai. Duk dai inda adda wasu manyan mutane sun je sun kai kalmata, sun kai ƙarata akan na wallafa littafi Tambihu Zawil Albabi ala 50 Qawlan min Aqaidi Abil Abbas Ahmad Tijani. Lokacin da na wallafa wannan littafin, farkon hitowa sai na ɗauke da maganganu 50. To wannan shine ya musu zahi, wai suka kai ƙarata kuma suka gaya mu duniya cewa za su yi rubutu su yi mana raddi. Amma har bisa ga yanzu rubutun da suka ce za su yi su yi mana raddi, har yanzu dai ni dai ban ga wannan rubutun ba. Kuma tun maganganun suna 50 har na rubuta littafi mai ɗauke da maganganu 333. Bayan wannan na rubuta kuma littafi Tambihu Ulil Albabi ala 555 qawlan min Aqaid Abil Abbas Ahmad Tijani wa atba'ihi, wanda ke ɗauke da maganganu 555. Ba abin da a cikin waɗannan littafai sai miyagun aƙidu da ainihin wato Ahmad Tijani da mabiyansa suka dasa cikin addinin Musulunci domin su raba mutane da addinin Musulunci. To saboda haka sa'an nan bayan wannan kuma sun taɓa kai ƙara ta kamar yadda na ambata, Central Police sun kai ni ƙara. Wa'azi zan yi masallacin Juma'a fa, zan yi bayani akan ainihin wato aƙidun Tijani, wai aka kai ƙara ta, wai ainihin wato ina son in tayar da hankali masallaci na. To shine a lokacin nake cewa ga Kiristoci can coci coci sun tara mutane suna abubuwan su na coci, kuma suna nuna cewa Ƙur'ani ba daga wurin Allah ba ne, suna suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ba manzon Allah ne ba, ba manzon Allah ba ne, amma an ƙyale su suna gudanar da abubuwan su. Nake ya za a yi a ce masallaci inda nake shugabanci zan zo in yi karatu a ce wai kuma a ce a zo a hana ni? To amma alhamdulillah dai ba su yi nasara ba, kuma karatun na gudanar da karatun. To sai abu na huɗu shine wanda nake cewa wannan sako ne zuwa ga dukkanin wani wanda Allah ya bashi shugabanci. Ka zan shugaban ƙasa ne, ko ka zan gwamna ne, ko ka zan ciyaman ne na local government, ko kuma ka zan ainihin watan uban ƙasa ko hakimi, ko ka zan emir, duk dai matsayin da Allah ya kai ka a kansa. Idan 'yan Tijjaniya, idan 'yan bid'a suka zo suka kawo mutum gulma na Ahlus Sunna, aka zo aka yi ƙarere a kansu, aka yi gulma a kansu, to nake cewa ainihin wato kada mutum yadda cewa Fir'auna ya hishi. Domin Fir'auna a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ainihin wato ayoyi, ai sai da ya tara 'yan dabo, aka zo aka yi kamar muƙabala, aka bayyanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da gaskiya. Saboda haka matsayinka na shugaba, idan Allah ya sa wasu 'yan Tijjaniya, wasu 'yan ƙalaƙato, wasu 'yan Tatsine, wasu 'yan bid'a sun je sun same ka, suka kai maka gulma na Ahlus Sunna cewa suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, su ne asalin Boko Haram, su ne ke tada bama-bamai, su ne ke yin zubar da jinainai, su ne ke yin kaza. To abin da ya kamata kai shine sai ka tara Ahlus Sunna su ma a tara su a zo ainihin waton a bayyana, waton gaskiya ta bayyana, a gano wane ne ke akan addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah, wane ne ke akan ainihin waton addini na ƙarya wanda aka jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. Saboda haka wannan ta haka ainihin waton shi shugaba zai gano cewa ga waɗanda ke akan gaskiya, zai gano cewa kuma ga waɗanda ke akan ƙarya. To sai abu na gaba shine abu na biyar, shine na kawo bayani akan cewa wannan ƙarni namu wanda muke ciki, ga sani na dai a ce shugaban ƙasa wanda ya hito yana ainihin waton yaƙar karatun ƙasar Saudiya, na ce bai kai abin nan ba, Kanal Gaddafi wanda yake shugaban ƙasar Libya, wanda yake shi Kanal Gaddafi, kamar yadda na yi bayani, akwai wani wanda yake abokina ne Jami'atul Islamiyya, muna tare da shi Kulliyatul Qur'anil Karim, ana ce masa Amjad Yusuf, sunansa kenan, ɗan Libya ne, kuma ya zan kama aboki gare ni, ina hira da shi sosai, ina tare da shi. To shi ke bani labarin cewa irin abin da Jami'atul Islamiyya take yi na ainihin wato duk shekara a ba ɗalibi tiket ya koma gida. Shi yake gaya mini cewa shi ko an ba shi tiket bai zuwa gida, kuma ya ce in ya koma gida to ya ce ba zai iya yadda a bari cewa ya dawo ba. Ya ce saboda shi shugaban ƙasar ainihin wato Libya, in dai aka ce ka yi karatu Makarantun da ke jami'o'in da ke ƙasar Saudiya, in dai aka ce nan ka yi karatu, to in ka dawo sai gidan yari zai kai ka. Saboda mi? Ainihin wato yana ɗauka cewa da yake kuma yana da aƙidar ainihin wato 'yan ƙur'aniyuna, yana da wannan aƙida na ƙin yarda da wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka yake ɗauka wannan mataki ga ɗalibai waɗanda ke karatu ƙasar Saudiya, 'yan ƙasarsa. To shine nake cewa, nace ai ya kamata ya zan abun aya, ya zan ainihin waton abin lura ga dukkanin mai hankali. Ya Kanal Gaddafi ya ƙare ma duniya, ya ya ƙare ma duniya. Ka karanta tarihi ya aka yi rasuwarsa, sa'an nan bayansa zuriyarsa ya suka kasance. Za ka ga cewa abin da Allah ke faɗa, wal aqibatu littaqwa ko kuma wal aqibatu lil muttaqin, wato aqiba ta ƙwarai ta tabbata ne ga jin tsoron Allah, kuma ta tabbata ne ga ainihin waton ainihin masu jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, su ne ke da ainihin waton kyakkyawar ƙarshe. Sai abu na shida da na kawo ga huɗuba shine nake cewa waton 'yan Tijjaniya da kuma ainihin waton 'yan bid'a suna ƙoƙarin ɓata sunan jami'o'i da ke ƙasar Saudiya. Suna ɓata sunan waɗannan jami'o'i ta hanyar cewa waɗannan jami'o'i, jami'o'in da ke ƙasar Saudiya suke koyar da ainihin waton aƙida ta Boko Haram. Aƙida ta a zo masallaci masu sallah suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a sa yuƙa a yanka su a ce kafirai ne. Aƙida ta cewa wai duk wanda ke aikin boko, duk wanda ke aikin gwamnati, kamar ainihin waton kafiri ne tunda yana aiki ƙarƙashin gwamnati wadda a kafira. Aƙida ta ainihin waton a zo a tayar da bama-bamai, a kashe yara, a kashe mata, a kashe tsofaffi waɗanda ko yaƙi za a yi na musulunci, musulunci bai yarda da a kashe waɗannan ba. To wannan mummunan aƙida a 'yan Tijjaniya da sauran 'yan bid'a suna yaɗawa cewa jami'o'i da ke ƙasar Saudiya, musamman Jami'atul Islamiyya da ke garin Madinatul Munawwara, suna cewa wai waɗannan jami'o'in suna koyar da ta'addanci ne, suna koyar da aƙida ta Boko Haram ne. Saboda haka idan aka ce an hana ɗalibai su je karatu jami'o'in Saudiya, sai su yi ta murna, su yi ta jin daɗi, su ce ai an daƙile aƙida ta ainihin wato Boko Haram. To wannan jingina a wannan zuwa ga jami'o'i da ke ainihin wato ƙasar Saudiya, wallahi wannan ƙarya ne. A jingina cewa jami'o'in da ke ƙasar Saudiya suna koyar da aƙida ta Boko Haram, wallahi ƙarya ne. Ille dai kawai jami'o'i da ke ƙasar Saudiya baki ɗaya ba sa karantar da wani abu na aƙida na Ahmad Tijjani. Duk wani abu da kasan Tijjani ya ƙarya cewa ya zo da shi daga manzo sallallahu alaihi wasallama, jami'o'in Saudiya gaba ɗaya in ma ka ji an ambaci Ahmad Tijjani, to za a yi suka ne akan mummunan aƙida da ya zo da shi ya dasa cikin addinin musulunci. Jami'o'in Saudiya gaba ɗaya ba su karantar da wani abu wanda Ahmad Tijjani ya zo da shi. Kun ga kuma ƙasar Saudiya nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi garin Makka, garin Madina, nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi, nan ne aka saukar da Alƙur'ani. Mutanen wannan ƙasar baki ɗaya wannan aƙida ta Tijjani, Ahmad Tijjani, ba su akan wannan aƙida, kuma ba su koyar da wannan aƙida, kuma suna faɗa da wannan aƙida. To wannan shi a dalilin da yasa 'yan Tijjaniya da 'yan bid'a suke miyagun maganganu ga jami'o'i da ke ƙasar Saudiya, sai su ce ainihin jami'o na koyar da ainihin aƙida ce ta Boko Haram. Shi yasa muke cewa kowane lokaci duk wanda ka ji yana suka ƙasar Saudiya, ba mu cewa ƙasar Saudiya 100% ba su da kurakurai da suke, shugabanninsu da malamansu da sauran al'umma ƙasar, ba mu cewa ma'asumai ne wanda yake ba su aikata zunubai ko kuma ba su akan ba sa kuskure, ba ma cewa haka. ‘Yan adam ne, ana iya samun kurakurai gare su, ana iya samun abubuwa gare su wanda bai dace da addinin musulunci ba, ana iya samun wannan ga ɗaiɗaikunsu koko ga wasu daga cikinsu. To amma masu zagin ƙasar Saudiya suna suka ƙasar Saudiya, za ka ga cewa bi iznillahi kusan 80% in ka ji mutum na sukar ainihin wato Saudiya, to yana suka su ne saboda aƙidar da suke a kanta ta alkitabu wa sunna. Duk wanda ke akan aƙida ta bid'a, aƙida ta Tijjaniya, aƙida ta Tatsini, aƙida ta yan Shi'a, duk wanda ke akan waɗannan aƙidu, to har abada baya ƙaunar ƙasar Saudiya, baya ƙaunar jami'o'in Saudiya, baya ƙaunar malaman Saudiya, baya ƙaunar shugabannin ainihin watan Saudiya. Ba don komai ba Ille kawai saboda suna akan aƙida ingantatta, aƙidar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita daga wurin Allah. To sai abu na gaba nake cewa irin abin da suke faɗa, irin abin da 'yan Tijjaniya suke faɗa cewa jami'o'in ainihin waton Saudiya, musamman Jami'atul Islamiyya, suna karantar da ta'addanci ne, suna karantar da aƙida ta Boko Haramu ne. Shine nake cewa jami'o'in Saudiya, musamman Jami'atul Islamiyya, akwai ƙasashe daban-daban daban-daban da ke da wakilai, da ke da ɗalibai da ke karatu a cikin fiye da ƙasa 100. Duniya gaba ɗaya ma ana cewa ƙasashen duniya gaba ɗaya ƙasa 180 ko da biyan ne ake cewa, ko kuma kusan dai haka, ko kuma ta sama ƙasashe 200 duniya baki ɗaya. To fiye da ƙasa 100 suna da ɗalibai da ke karatu Jami'atul Islamiyya, suna da ɗalibai da ke karatu ainihin waton ƙasar Saudiya. Saboda haka su waɗannan jami'o'in ba abin da suke karantarwa sai aƙida tsintsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita daga wurin Allah, alkitabu wa sunna, da kuma ala fahmi salafi salih, akan fahimtar magabata. Wannan kawai shine abin da suke karantarwa. Saboda haka duk wanda ya karatu a can zai karanto ne aƙida ingantatta, ba a karantar da shi wani abu wanda ya shahi aƙida ta Boko Haram. Ƙasar Saudiya suna gaba akan yaƙar aƙida ta Boko Haram, aƙida ta tayar da bama-bamai, aƙida ta ainihin waton kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Ƙasar Saudiya na gaba ga waɗanda ke ainihin waton yaƙin wannan aƙida. Saboda haka magana cewa Saudiya, jami'an Saudiya na karantar da aƙida ta Boko Haram, wallahi ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi. A waɗannan ƙasashe da ke karatu ƙasar Saudiya, kun ga dai akwai Amerika. A nan jami'a muna tare da ɗalibai waɗanda yake daga Amerika suke. Akwai ɗalibai daga ƙasar Faransa, muna tare da ɗalibai waɗanda yake daga Faransa suke, ƙasar Faransa suke. Akwai ɗalibai daga ƙasar Ingila, akwai ɗalibai daga ƙasar Russia, Rasha, ƙasar Rasha, duk dai wata ƙasa da ka sani, har Japan. Japan ma da suke su kan wato ba su da musulmai sosai, 'yan ƙwarori ne. To wallahi hatta da ainihin wato an samu ɗalibi daga ƙasar Japan wanda ke karatu ainihin wato Jami'atul Islamiyya. To da a ce ƙasar Saudiya, jami'o'in Saudiya ko kuma musamman Jami'atul Islamiyya na koyar da ta'addanci ne, na koyar da aƙida ta Boko Haram ne, nake cewa da ainihin Amerika ba ta yadda da ɗalibanta suna su yi karatu ƙasar Saudiya ba. Da ta maido da ɗalibanta, da Faransa ta maido da ɗalibanta, da Ingila ta maido da ɗalibanta. Saboda haka kuma nake cewa ni dai a sani na, ni dai a sani na, wallahu alam, Allah dai shine masanin komai baki ɗaya. Ban taɓa jin cewa ga wani ɗalibi wanda yake ya yi karatu ƙasar Saudiya, ainihin wato ya shiga cikin aƙira ta Boko Haram, ni dai ban san shi ba. A ce dai ɗalibi ne ƙasar Saudiya ya karatu ya ƙare, a ce kuma ya zan ɗan Boko Haramun, wallahi ni dai ban san shi ba. Saboda haka duk inda ka je duniya baki ɗaya wajen malamai dai masu da'awa, masu kira zuwa ga sunna, masu kira zuwa ga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bi iznillahi in dai baka tarar da ɗaliban da suka gama karatu ƙasar Saudiya ba, in dai baka same su ba sun zo nan ba ta ɗaya a wajen yaƙar aƙida ta Boko Haram, in dai baka same sun zo lamba ta ɗaya ba, to bi iznillahi za su zo lamba ta biyu wajen yaƙar wannan aƙidar. Saboda haka za ka tarar da ɗaliban da suka gama ƙasar Saudiya, duk inda ka tarar da su bi iznillahi za ka tarar da ɗalibai ne waɗanda Allah ya sanya albarka gare, suna amfanar da al'umma, suna ainihin wato ƙoƙarin da'awa, kira zuwa ga addini, kira zuwa ga addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah, da kuma yaƙar ainihin wato bid'o'i. To wannan abun shine 'yan bid'a ba sa ƙauna, wannan abun shine 'yan bid'a ba sa so, ba sa so ana ilmantar da mutane su zo ana bayani akan aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ana cewa a tsaya akan wannan aƙida, ana cewa a kauce ma aƙida ta ainihin waton Tijjani da aƙida ta 'yan Tatsini da aƙida ta ainihin waton 'yan Shi'a da sauran aƙidu, miyagun aƙidu da aka zo aka dasa a cikin wannan addini. Su waɗannan 'yan bid'a ba su son a zo ana yaƙar waɗannan aƙidu. To saboda haka ba sa shawar ainihin waton jami'o'i da ke ƙasar Saudiya, ko ina ko wani lokaci suka suke akan waɗannan jami'o'i. Shi yasa idan wata ƙasa ta hito ta ce ɗalibanta da ke karatu can dole su dawo, ko kuma ta ce za ta ɗauki wani mataki a kansu, to za su rinka hitowa suna murna suna jin daɗi. Har ma ya kamar yadda na faɗa, wani ya ce to sai an kai gaba za a samu bawahabi bisa bayan ƙasa. Wannan kuwa ainihin waton ƙarya yake yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ambata ga hadisinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ambaci wannan bushara ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan al'umma cewa lalle ila yawmil qiyamati za a samu waɗanda ke akan ainihin waton gaskiya, za a samu waɗanda ke akan littafin Allah da kuma sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan kamar yadda na ambata, bayan ainihin waton bayani akan wannan, akan murnar da su 'yan Tatsine, 'yan Tijjaniya da ainihin waton 'yan bid'a suke yi akan maganganu da ainihin waton misalin aka ce shugaban ƙasar Burkina Faso ya faɗa. Bayan yin wannan bayanin kuma ina son bayani na biyu, kamar yadda na ambata ranar Juma'a, shine na yi bayanin wasu aƙidu daga cikin aƙidun da Ahmad Tijjani ya zo da su ya dasa cikin wannan addini na Musulunci. Kuma aƙidu ne na kafirci, aƙidu ne wanda yake kowace aƙida daga cikin wannan aƙida, in ka haɗu da Allah kana akan wannan aƙidar, to ka sani cewa za ka dawo cikin wutar jahannama har abada. Sallarka da azuminka da bayar da zakkarka da duk wata ibada da za ka yi, tunda baka da tauhidi, duk ibada ka gaba ɗaya ba za ta amfane ka ba. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha, sai Allah ce wa huwa mu'minun. Duk wanda ke nuhin gidan lahira, sannan yayi aiki na gidan lahira, Allah ce alhali yana mai imani. Kaga kenan idan babu imani, to duk aikin da za ka yi na kware ga rayuwarka, aikin baya da amfani gare ka.
Man amila salihan min zakarin
Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Haka Allah ya ce. Kusan ayoyi guda biyan ne masu kama da wannan a cikin Alkur'ani masu bayani cewa aiki na ƙwarai to sai da ainihin wato imani. To koyaushe ina faɗa cewa waton shi Ahmad Tijani waton yanayi ma ainihin waton shaidan hidima ne. Domin zai cusa maka, zai baka zikiri wanda za ka yi sahi da marece, a ce za ka yi salati, a ce za ka yi istighfari, ko a ce za ka yi la ilaha illallah, duka za ka yi sahi da marece, a cusa maka su kana yi sahi da marece. To amma ƙarƙashin haka sai a cusa maka kuma aƙida ta kafirci. Waton kaga idan aƙida ta kafirci ta shiga cikin zuciyarka, kaga kenan duk wani abu da za ka yi, duk wani abu da za ka yi na ibada gaba ɗaya, ainihin wato ba ibada ka ba za ta amfane ka ba kenan. Kaga an yi maka yankan baya, kana ta tunƙaho, an baka zikiri, an baka salati, an baka istighfari, gashi kullum kana yi sahi da marece so ɗari ɗari kana yi, kana ganin cewa da ka mutu sai aljanna. To amma ƙarƙashin haka ya zo da miyagun aƙidu wanda yake waɗannan aƙidu kuma za su hitar da kai ne daga addinin Musulunci. Sai ya kasance ma sallan ma da za ka yi, da azumi da za ka yi, da ba da zakka da za ka yi, da aikin hajji za ka yi, gaba ɗaya ba za su amfane ka gaban Allah ba, tun da mi an cire maka imaninka. Saboda haka Ahmad Tijjani yana horauta imanin mutane ne, imanin su ne yake horauta, yadda wanda muke faɗa kowane lokaci cewa shaidan yake yi ma aiki. To abu na farko da za mu ambata dangane da akan abin da ya shayi wannan aƙida ta Tijjani, maganar da yake faɗa cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake na wallafa littafi sunansa Sab'una Riwayatan min Riwayati Ahmad Tijjani al-Makzubati ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya na wallafa littafi, littafi na ɗauke da riwaya ɗaya bayan ɗaya, riwaya har guda 70, yadda Abu Huraira zai karɓo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce kaza, shi ma Ahmad Tijani ya karɓo ga manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa kaza. Kuma yana bayanin ya ga manzon Allah ya karɓo gare sa ya qazatan lama naman, waton holke ba wai cikin bacci ba, ya karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake an haife sa ne a hijira na da 1150 aka haifi Ahmad Tijjani, 1150 aka haife sa. Kuma yana da awa cewa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da awa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zo masa, har ma yake cewa ranar Litinin da ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam na tare da shi tun daga cetowa alfijir har faduwar rana. Duk ran Juma'a da ran abin nan da ran Alhamis Annabi sallallahu alaihi wasallam na tare da shi. To abinda muke gaya mutane kowane lokaci, 'yan wuta a lokacin da suke cikin wutar jahannama suna cewa law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Da mun zan muna ji, ji na fahimta, da mun zan muna hankalta, da ba mu zan cikin 'yan wuta ba. Kai ɗan Tijjaniya, Allah ya baka hankali, Allah ya baka basira, Allah ya baka tunani.
Allah subhanahu wataala ya baka ƙwaƙwalwa da za ka yi tunani ka gano abu na ƙwarai da abun da ba na ƙwarai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa da shekara 1150, wani ya zo ya ce maka annabi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarara, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kaza. Ina hankalinka? Ina tunaninka? Ina fahimtarka? Ya aka yi bayan rasuwarsa bai zo wajen matansa ba? Ya aka yi bayan rasuwarsa bai zo wajen sahabbansa ba? Ya aka yi bayan rasuwarsa bai zo wajen tabi'ai, bai zo wajen tabi'u tabi'ina ba? Sa'an nan idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa zai dawo, ina ne zai tashi? Ai garin Madina, ai nan kabari na yake ko? Ai kabarin zai buɗe, Annabi ya tashi nan wurin ko? Sa'an nan idan kabarin ya buɗe, Annabi ya dawo ya tashi, suwa za su fara gani nai? Mutanen Madina waɗanda annan masallaci su za su fara gani nai. To amma babu mutum guda wanda ya taɓa ganin cewa kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya buɗe, Manzon Allah ya tashi. Ba wani daga cikin mutanen Madina da ya taɓa cewa Manzon Allah ya tashi ya dawo. Ba wani daga cikin mutanen Makka da ya taɓa cewa Manzon Allah ya tashi ya dawo. Sai Afirka. Afirka ma sai ainihin waton ƙasar ainihin waton Morocco, ko kuma mu ce Aljazair, domin nan ne ya fara yin ƙaryarsa, ƙasar Algeria. Nan ne ya fara ƙaryarsa, ainihin waton Abi Samgun. Nan ne ya fara cewa Manzon Allah ya zo masa ƙasar Algeria. Manzon Allah sa'an nan bayan wannan, Manzon Allah idan har ya tashi ya dawo duniya, annabi ne zuwa duniya baki ɗaya, manzo ne zuwa duniya baki ɗaya. Shin manzo ne zuwa ga Tijjani kawai? Kaga manzo ne zuwa ga duniya baki ɗaya. Da a ce Annabi zai dawo duniya, ai dole ne duniya gaba ɗaya za su san cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa, dawowarsa duniya da kuma zuwan Annabi Isa alaihi salam, wane ne ya yi muhimmanci? Kaga zuwan Manzon Allah zai yi muhimmanci. To amma ya aka yi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Annabi Isa zai dawo, amma Manzo sallallahu alaihi wasallam har ya rasu, a cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce Manzon Allah zai dawo. A cikin hadisai babu inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo duniyan nan. Ya wani zai zo ya ce maka wai Manzon Allah ya zo ya kawo masa wasu abubuwa, wai kuma ka ce ka yarda da wannan magana? Ina hankalinka, ina tunaninka, ina basirarka? Sa'annan bayan wannan da yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da shi ran Litinin da ran Juma'a, tun daga sahe, tun daga ketowa alfijir har faduwar rana. To sai ka yi tambaya a nan, waɗanda ke zuwa Madina suna ziyartar kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, to jikin Manzon Allah na ina? Ina jikin Manzon Allah yake? Mutane sun zo Madina, an ziyarci kabarin Manzon Allah, kuma an tabbata yana cikin kabarinsa. Ya hankali zai ɗauka cewa kuma wai ya tashi daga kabarin kuma har ya je hal Afirka? Sa'annan wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya faɗa, Allah da kansa ya faɗa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Tunda addini ya riga ya cika, to wani abu ne Manzon Allah zai kawo kuma wanda bai kawo ba? Me zai kawo wanda can da bai kawo shi yanzu zai kawo shi? Wani abu zai kawo kenan? Idan har ka yarda da cewa Manzon Allah zai sake dawowa duniya ya kawo wani abu, to kenan addini bai cika ba. Saboda haka zai dawo duniya ya kawo ƙari. Kaga tun nan ka ƙaryata ayar Alƙur'ani. Saboda haka alal haƙiƙa duk wanda ya amfani da ƙwaƙwalwarsa da basirarsa da fahimtarsa zai gano cewa duk wanda ya zo ya ce ya kawo wani abu, ya karɓo ga Manzon Allah, Manzon Allah ya dawo duniya ya kawo masa wani abu, to wallahi duk wanda ya yarda da wannan za ka ga bai yi amfani da basirar da Allah ba shi da tunaninsa da kwakwalwarsa. Ille kawai malamansa da uwayensa sun aza shi kawai ya bi. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduna. Wannan shine kawai. To saboda haka muke ƙara jaddada ma al'umma cewa duk abin da Ahmad Tijjani yake faɗa cewa ya karɓo ga Manzo sallallahu alaihi wasallama, wallahi ƙarya ne, bai ga Manzon Allah ba. Bai ga Manzon Allah ba, Manzon Allah bai ganai ba. Ille kawai yana ma Iblis aiki ne. Kuma inda za ka gano cewa zai yi ma Iblis aiki ne, to za mu ambaci wasu daga cikin wasu aƙidunsa. Aƙida ta farko da za mu ambata daga cikin aƙidun Ahmad Tijjani shine cewa Salatul Fati na daidai da Alƙur'ani so 6,000. Wannan magana a ainihin wato almajirinsa Ali Harazimi ya ruwaito wannan a cikin Jawahirul Ma'ani, kamar gashi yadda yake juz'i na 1 shahi na 57. Haka kuma wannan Muhammadul Mashari, wanda yake shine limamin masallaci inda shi Ahmad Tijjani masallacinsa, wanda an limamin, ya rubuta littafin da aka ce ma Aljami'u Lidurari Ulumil Fa'ida min Bihari Kutubil Maktum. Wannan littafin a cikinsa ya kawo wannan magana cewa Salatul Fati, Tijjani ya faɗa cewa Salatul Fati na daidai da Alkur'ani sau 6,000. Haka kuma wannan magana ainihin wato Ibrahim Inyasi ya ƙarfafa wannan magana a cikin littafansa, ya kawo shi cewa ainihin Tijjani ya karɓo ga Manzo sallallahu alaihi wasallama Salatul Fati, cewa Salatul Fati na daidai da Alkur'ani sau 6,000. To duk lokacin da aka kawo wannan magana, wai su ce ai cewa aka yi ta'adil, ba a ce tafdul ba, ai ba a ce Salatul Fatihi ainihin watan tahi Alkur'ani, ai ba haka an ka ce ba, haka suke cewa. To duk abin da aka ce yanzu, misali in nace hullata tana daidai da hullar wani so ninki 10, me nake nuhi? Tawa ta tashi kenan. Misali in tawa 10,000 take kenan, tashi dubu nawa take? 1,000 kenan ko? To hullar 10,000 da hullar 1,000, wane ya wani? Kaga can ta 10,000 tahi. Sa'annan inda zaka gano cewa kamar ma wato wannan ya zo da shi ne don ya walakanta Alkur'ani, ka kwatanta shi misalin ga gida, a ce gida na naira miliyan 1, sannan a ce gida na naira miliyan 6,000. Gidan naira miliyan 6,000, biliyan nawa kenan? Biliyan 6 kenan. Gidan da aka siye, gidan da aka gina a kan kuɗi naira miliyan 6,000, ko da gidan da aka gina naira miliyan 1, a kwatanta su, ƙerayyar da ke tsakaninsu. Kun ga ba kaɗan ba ce. Gidan miliyan 6,000 ko da gidan ainihin wato biliyan 1, da gidan miliyan 1, miliyan 1, miliyan 6,000, ka dibi ƙerayyar da ke tsakaninsu. To wai wannan ƙerayyar ita ce ƙerayyar da ke tsakanin magana Allah da Salatul Fatihi. Salatul Fatihi kamar kimamin kamar ita kamar misalin gidan da ainihin wato aka ce misalin gidan da aka gina da naira miliyan 6,000, tun da ce aka yi Salatul Fatihi na daidai da Alkur'ani sittata alafin, 6,000. Waton darajar Salatul Fati sai an ninninka darajar Alkur'ani, a ninninka, a ninninka har su 6,000, sa'annan ya zamanto daidai da salatu Yanzu ya kai gare ta.
Sannan ya kai gare ta.
Kaga wannan walakanta Alkur'ani ne, magana Allah. Qur'anin da Allah ke cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Qur'ani da an magana Allah, Salatul Fati da an magana wani. Kaga wannan ya walakanta Alqur'ani ne, kuma yadda da wannan magana kafirci ne. Idan har ka yadda da Salatul Fati na daidai Alqur'ani so 6,000, kasancewa ka kafirta, ka fita daga cikin addinin Musulunci. To sai abu na gaba wanda aƙida da ya zo da ita ta kafirci, wanda yake cewa Allah na cikin gumaka. Wannan magana a dube ta cikin Jawahirul Ma'ani, a duba juz'i na 1 shahi na 76 na ainihin watan Jawahirul Ma'ani na Darul Fikir kenan. Sa'annan a duba Aljami'u Lidurar Ulumil Fa'ida, juz'i na 2 shahi na 481, za a samu wannan. Ahmad Tijani yana cewa Allah na cikin gumaka, masu bauta ma gumaka Allah suke bauta ma, ba don da Allah ya bayyana cikin gumaka ba da ba su yi shawar bauta ma gumaka ba, saboda haka suna bauta ma Allah ne ta inda su kansu ba sani ba. Kun ga wannan magana kafirci ne. Wannan shi yasa zaka tarar da duk inda dan Tijaniya yake duniyan nan, malami ne ko almajiri ne, baya yadda a ce Allah na sama. Gashi ko ayoyi da yawa cikin Qur'ani na bayani Allah na sama, Ar-Rahmanu alal arshi sawa. Baya yadda a ce Allah na saman al'arshi, baya yadda a ce Allah subhanahu wata'ala yana sama. Dan Tijjaniya, malaminsa da almajirinsa. Dama wannan shine guba ta farko da 'yan Tijjaniya ke cusa ma ɗaliban da ke karatu wurinsu, shine kore cewa Allah yana sama. An gane ko? Ba su yadda a ce Allah na sama. Kuma ko da wa'azi za ka yi yanzu gidan rediyo ka kawo hujjoji Allah na sama, to za ka ga da yawa wasu gidajen rediyo sun je sun yi kaka gida 'yan Tijjaniya. Duk wani abu da za ka yi bayani ka kawo hujjoji Allah na sama, to za ka yi karatu ka yi komi, sai an zo daidai wurin sai su daƙile, sai su yanke cewa an ɗauke wuta. Suna da wannan dasisa. Akwai wanda kuta shekara ina tafsiri, wanda ke ɗaukar tafsiri, ban sani ba shi ɗan Tijjaniya ne. Duk lokacin da na yi irin wannan bayani, to wannan karatun ba a sashi. Sai daga baya ni gano cewa ga inda matsalar take. To suna da wannan aƙida ta cewa ba a cewa Allah na sama. Me yasa ba a cewa Allah yana sama? Saboda suna da aƙida cewa Allah yana ko ina. Allah na ko ina, yana cikin komai. Tunda yana cikin komai, yana cikin gumaka. Bauta ma gumaka bauta ma Allah ne, ga aƙidar Tijjani kenan. To wannan kawai bai isa ba gare ka kai mai hankali ka san cewa Tijjani cewa shaidan yake yi ma aiki. Wannan kawai bai isa ba. Annabawan Allah baki ɗaya tun daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wani manzo face ya sai ya hani, ya hana bauta gumaka. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu daguta. To amma kuma wai a zo a ce kuma dagutu din ga da aka ce a nisanta, Duk wani abu wanda ake bauta muku ma bayan Allah da aka ce a nisa, wai a cewa Allah na ciki, bauta musu bauta Allah ne. Kenan Annabi Nuhu da ya yi ma mutanensa gargaɗi akan bauta gumaka, kenan da shi kansa da Allah ma da ya aiko shi gaba ɗaya, ga aƙidar 'yan Tijaniya ba san cewa wai Allah na cikin gumaka ba. Kuma aka zo aka halakar da mutane akan suna bauta ma gumaka. Kenan Allah bai san daidai ba, Annabi Nuhu bai san daidai, haka annabawan Allah duk ba san daidai ba, har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga 'yan Tijaniya duk ba san daidai ba. Wato ga aqidar Tijani cewa Allah na cikin gumaka, wannan aqida ce ta kafirci. Wannan kawai ya isa. Kuma wannan maganar babu yadda za ka yi kai tawilin ta irin yadda ya zo da shi da kuma hujjoji da yake kawowa na ƙarya cewa wai Allah na cikin gumaka. Duk ba yadda za ka yi ka zo ka yi tawili, ka karanta su, ka yi mai tawili, ka ce ga abin da yake ni, wallahi bai yiwa. A ce ba haka yake ni, wallahi bai yiwa. Don maganganun ba ma guda ba ne, maganganu ne daban-daban daban-daban yake ta kawo wasu, yake ta kawo su, yake ta kawo su, don ɗaya ya jaddada cewa dai bauta gumaka bauta ma Allah ne. Kaga wannan kafirci ne. Abu na gaba shine cewa ainihin waton komi Allah ne. Da kansa yake faɗa cewa ainihin waton dukkanin abun da ka gani, duk wani abu da ka gani, to Allah shine ya bayyana da wannan surat, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bayyana da wannan sunan. Kamar misali, in jaki ka gani, wai Allah shi ya bayyana da surar jaki, kuma shi ya bayyana ainihin waton da sunan jaki. An gane? In doki ka gani, wai Allah shi ya bayyana da surar doki, kuma shi ya bayyana da sunan doki. Saboda haka doki da zaka ce wai Allah, sunan Allah ne. Sa'annan surar da kake ganin doki sura ce, wai Allah shi ya bayyana da wannan. Yana nan, ga yanan magana ya faɗe ta, a duba cikin ainihin waton, a duba cikin Aljami'u Lidurar Ulumil Fa'ida, juz'i na 2, shahi na 606, za a samu wannan, 606 za a samu wannan magana. Yake cewa ainihin dukkanin halittu baki ɗaya, duk abin da ka gani, Allah shi ya bayyana da wannan surar. An gane ko? Yake cewa fama fil wujudi, fama fi zawatil wujudi, fama fi zawatil wujudi kullihi illa Allah tajalla bi suwariha wa asma'iha. Babu abin da ke cikin waton zatin halittu sai Allah. Allah shi ya bayyana da surar waɗannan halittun da kuma sunayen halittun. Wannan aƙida ta kafirci ne, wannan kawai ya isa ainihin wa gano cewa kuma wannan aƙida ba shi a farkon wanda ya zo da wannan aƙida ba ta cewa komi Allah ne. Gabaninsa ainihin wato akwai waɗanda suka zo da wannan aƙida, illa kawai ya jaddada ta ce. Kuma baban inda haɗarin yake, wai misalin ko da ka shiga Tijjaniya, inda babban haɗarin yake shine ka mutu gaban Allah ka ƙudurta kana akan hanyar Tijjani, kana akan addinin Tijjani. Domin in ka kuskura kace baka, kace kana kan hanyar addinin wani wanda yake kafiri ne, to kai da shi duk inda aka sa shi nan za a saka. Tun daga Abi Talib, lokacin da mutuwa ta zo masa, ya ce mi yana akan millati Abdul Muttalib, ko ba haka ya ce ba? To da lokacin cewa yana ala millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna zaton ba zai samu aljanna ba? Zai samu aljanna tunda ya ce yana akan hanyar Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam, da ya faɗa. To amma bai faɗa ba, sai ce mi ala millati Abdul Muttalib. Kaga kenan yayi hasa. Kaga kenan in ka ce kana an baka zikiri na ɗariƙa Tijaniya kana yi, ka ƙudurta kana akan hanyar Tijani, to ka sani cewa Tijani ga aƙida da yake akan ta, aƙida ta wahdatul wujud, aƙida ta kafirci. To sai abu na uku shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ainihin waton shine ainihin zatin Allah. Wannan ma aƙida ce ta kafirci. Cewa al'arshin nan shi kan shi Ibrahim Inyass ya faɗi wannan al'arshin nan da ake cewa al'arshi, wai ar-rahmanu alal arshi sawa, wai haqiqatul muhammadiyya shine ke saman al'arshi. Wannan ya zo cikin Fi Riyadi Tafsiri, juz'i na 3, shahi na 116. An gane ko? Wannan ita ce aƙida ta huɗu kenan ta kafirci wanda waɗannan mutane suka dasa cikin addinin Musulunci, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah. Abinda Tijjani ke faɗin nuhi da wannan, wai kamar Allah ne ya tsaya ga madubi, hoton Allah da ya bayyana ga madubi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu bambanci tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka su a wurinsu da ka bauta ma Annabi da ka bauta ma Allah duk abu guda ne, Allah da Annabi duk abu guda ne. To wannan kuma kafirci ne. Duk wanda ya ce Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam abu guda ne, to ainihin da shi da wanda ya ce Annabi Isa da Allah abu guda ne ba bambanci. Wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne da wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Allah abu guda ne ba bambanci, abu guda ne. Duk wanda ya ce wannan ya kafirta, ya haita daga cikin addinin Musulunci. Wannan yana cikin aƙidun da Ahmad Tijani zo da su. Sai abu na huɗu shine cewa Annabi Isa alaihi salam, wai ainihin waton Annabi sallallahu alaihi wasallam shine uba ga Annabi Isa alaihi salam.
Wannan Ibrahim Inyass shi ya faɗi wannan a cikin Fi Riyadit Tafsiri, juz'i na 6, shahi na 184. Wannan kowa yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Maryam cikin aljanna, kuma wai Annabi shi ya haihi Annabi sallallahu, Annabi shine uba na Annabi Isa hakikatan. Ya ce ga al'adarsu ana haihuwar ɗa ne bayan an yi aure, ya ce amma shi wanga ɗa an haihe su ne kafin a yi aure. Kun ga wannan, kaga ya sake muna na magana, don da mi ya jingina abin da bai kamata ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya jingina ma Annabi Isa alaihi salam abin da bai kamata ba. Yadda da wannan ma kafirci ne. Sai abu na gaba shine cewa fa ainuhu ainul aini fa fam isharati, wato Tijjani, ainihin Tijjani, Tijjani shine Allah, Tijjani shine Allah. Wannan a duba cikin Durratul Kharida, juz'i na 1, shahi na 105 za a samu wannan. Ya zo cikin Jawahir Ma'ani, a duba juz'i na 2, shahi na 183, cewa shi Ahmad Tijjani ya sifantu da sifofin Allah da sunayensa har ya zama kamar ma shine Allah. To shi yasa suka cewa fa ainuhu ainul aini fa fam isharati. An gane ko? Wa min faidi bahrihi al'anamu istamaddati wala tatarid alayya fi ma satartuhu fatujza bi niranil jahimil fazi'ati. Wai kakkai min gaddama ga abin da na faɗa cewa Tijjani shine Allah. In ka yi min gaddama, to za a saka maka da wutar jahannama. Wannan shine wannan daga cikin aqidar Tijjani kenan. An kai ainihin wato Ahmad Tijjani ga matsayin cewa wai shine Allah, shine Allah. Kaga shi yasa kaga kenan suke cewa in musiba ta same ka, Tijjani zaka kira. Idza masaka zamanu yawma bidai mi fanadi aya Tijjani. In zamani ya shahe ka da wata cuta, ka kira ainihin wato Tijjani. Sa'annan abu na shidda, cewa ranar tashin kiyama za a yi kira ga talikai baki ɗaya. Wato wani zai hau wani abu ya kira duk talikai baki ɗaya, sai a nuna Tijjani a ce duk abin da kuke samu duniya daga Tijjani ne, duk abin da kuke samu duniya daga Tijjani. A duba a cikin Rimahu, juz'i na 2, shahi na 405 za a samu wannan. Wato ranar tashin kiyama za a gaya ma talikai baki ɗaya duk abin da talikai ka samu daga wane? Ba daga Allah ba fa. Daga wa abin yake zuwa? Wai daga Ahmad Tijjani. Ahmad Tijjani shi ke daɗa talikai da dukkanin abin da suke samu. Kaga wannan ma kafirci ne. Ka ƙudurta cewa abin da kake samu, kuɗi da kake samu, ‘ya'ya da kake samu, matar da kake aure, sa'annan motoci da kake samu, gidaje da kake samu, cewa daga Tijjani ne. Tijjani shine ke baka su, ta hanyar Tijjani kake samun su. Ka yadda da wannan kafirci ne, ka yadda da wannan fita ne daga addinin Musulunci. To waɗanda ke da wannan aƙidu, ai bai ma kamata in ana magana Musulunci su sa bakin su ba, domin duk wanda ke akan waɗannan aƙidu ya san cewa ya yi ridda, ya hita daga cikin addinin Musulunci. Waɗannan abubuwan, ainihin wato waɗanda abubuwa da aka ambata, ko guda kawai Ahmad Tijjani ya zo da shi aka samu cikin littafansa, wallahi bai kamata a bi shi ba, bai kamata a yadda da shi ba, bai kamata ainihin wato a zo a ce a bi hanyarsa ba, wallahi bai kamata ba. Saboda haka duk wanda ke son ya samu aljanna, duk wanda ke son ya kubuta daga azabar wuta, ya riƙe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke a kansa. To sai abu na gaba kuma a shi har yanzu daga cikin abubuwan shine akwai bayani da shi ainihin waton akwai bayanin da ainihin waton shi ainihin waton Ahmad Tijjani ya yi danga Kutubul Aqtabi da kuma Kutubi da kuma Alfardul Jami'i. Waɗannan duka ya kawo su cikin Jawahir Ma'ani, amma guda kawai na kawo. Abin da yake cewa dangane da Kutubul Aqtabi, yake cewa law zalal Qutubul Aqtabi anil wujudi tarfata ainin wahidin lasara al wujudu kulluhu adaman fi asra'i min tarfati ainin. Yace da a ce Qutubul Aqtabi, an gane ku, ya gushi da kyautawa ijiya, ya ce duk wani abu da aka halitta gaba ɗaya komai zai zamanto an rasa komai, gaba ɗaya zai roshi. Yake cikin kyaftawa ijiya. Kaga kenan ba Allah shi an riƙe da halittu ba.
Shi an riƙe da su.
Ba Allah an riƙe da halittu ba ga wannan aqida. Qutubul Aqtabi shi an riƙe da aqidu. Haka kuma ya ambata ga Qutubu, haka kuma ya faɗa ga Alfardul Jami, haka kuma ya faɗa ga ainihin waton Ruhul Hayawani. Duka ya faɗi irin wannan magana gare su cewa su ne ke riƙe da talikai, dalilin su ne kake motsawa, dalilin su ne kake kaza, duk abin da kake yi su an riƙe da shi, suke tafiyar da shi. Kaga nan ya kafirce ma Allah subhanahu wataala.
Tasarrufat ɗin nan.
Duk tasarrufin da talikai ke yi to yana hannun waɗannan ne. Kaga wannan kafirci ne. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi amman yamliku sama wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al amra fasayaquluna Allah. Kafirai kenan. In an tambaye su man yudabbiru al amra, wa ke gudanar da lamura baki ɗaya, fasayaquluna Allah.
Amma shi Tijjani yake cewa kutubul aktab shi ke gudanar. Wannan kafirci ne. Ka jingina ainihin watan cewa akwai wasu halittu waɗanda yake da sun gushe, da gaba ɗaya duk halittun sammai da ƙasai komai gaba ɗaya zai roshe. Kenan ba Allah shi ya riƙe da komai ba. Kullu yawmin huwa fi sha'ani, Allah shi ke riƙe da komai baki ɗaya, yana gudanar da komai baki, kullu yana cikin sha'ani. Sai aqida ta gaba cewa law kushifa an haqiqatil wali la ubida, cewa da an kuranye mu mutane sanin haƙiƙanin waliyi, da an bauta ma waliyi. Wannan magana kawai ita kawai ta isa ta kafirtar da kai. Law kushifa an haqiqatil waliyi la ubida, in ka yadda da wannan magana ka kafirta. Domin Allah subhanahu wata'ala, Allahu la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Sai ka yadda cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, baɗinan wa zahiran. Baɗinan wa zahiran. Zahiri ba abin bauta da gaskiya sai Allah, baɗinan ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ka yadda da haka. To wannan magana ta Tijjani cewa law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida, da an kuranye mu mutane su san haƙiƙanin wane ne waliyi, yake cewa da an bauta ma waliyi. Ka kenan in ka yadda, kenan ka yadda da cewa akwai wani abin bauta wanda a ɓoye, wanda ba Allah ba, wanda kuma ba a kuranye ma mutane shi ba. Wannan shine madmunin wannan magana, shine abin da magana ta kumsa. Law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida, da an kuranye ma mutane su san haƙiƙanin waliyi, wane ne waliyi, da an bauta ma waliyi. To in ka yadda da cewa akwai abin bauta wanda a ɓoye, wanda ba a kuranye ma mutane shi ba, wanda a ɓoye ba a kuranye, ka yadda da haka, to kenan baka yadda da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta ba, zahiran wa baɗina. Na'am, dama in na cika awa guda saura kaɗan, eh. To saboda haka sai yake cewa shi waliyi wai za a sance shi ne daga zama ɗan adam. Daga zama ɗan adam, za a sance shi ne daga zama ɗan adam, sai a sanya masa tuha, ko kuma sai a tuhatar da shi, ko kuma a sanya masa kama na ainihin wato yadda Allah yake da Ubangijinsa, sai ya zama to kamar shi ne Allah. Yadda za a heɗe ainihin wato akuya daga fatarta, to haka wali shi kuma za a sance shi daga zama ɗan adam, sai a sanya masa ainihin wato sifar Allah, sai ya zama to kamar shi ne Allah. Kaga wannan duk kafirci ne. Kuma wannan magana a dube ta cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 2 shahi na 153, ainihin wato za a samu wannan. To sai abu na gaba wanda ainihin watan su shi Ahmad Tijani da kansa shi ya faɗi wannan maganar. A duba cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 2 shahi na 163, Tijjani shi ya faɗi wannan magana. Magana ce ya faɗa wadda yake magana za ta zan yankan hujja ga dukkanin wanda ya bi Tijjani ranar tashin kiyama. Yake cewa inna lana martabatan, yake cewa inna lana martabatan inda Allahi ta'ala, shine yake cewa inna lana martabatan inda Allah ta'ala, ya ce muna da martaba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine tanahat fil uluwi inda Allah ila haddin yahrumu zikru, wato wannan martaba ta ɗaukaka zuwa sama, ya ce haramun ne ma a faɗi wannan martabar. Yace laysat hiya ma afshaituhu lakum, ya ce wannan martaba ban gaya muku ita ba, wato yana da wata martaba, yana da wata daraja a wurin Allah. Wannan darajar da yake da ita, ya ce to bai gaya muku kowa wannan martabar ba. Yace law sarrahtu biha la ajma ahlul haqqi wal irfani ala kufri fadlan amman adahum. Da ya bayyana ma mutane wannan martabar, wannan darajar, ya ce da la ajma ahlul haqqi wal irfani ala kufri fadlan amman adahum. Da waɗanda ahlul haqqi, waɗanda ke akan gaskiya, waɗanda ke akan gaskiya da waɗanda an masana, ce gaba ɗaya da sun yi ijma'i akan kafircinsa, ya ce balle ma waɗanda ba su ba. Kaga kenan shi ma ya san kenan yana akan aƙidu na kafirci. To wanda da kansa kuma ya faɗa cikin Ifadatul Ahmadiyya, yake cewa amin sab nakunu minal muslimina, nakunu muslimina. Yace wa wallahi ma shamamna ra'ihatul islam. Yake cewa amin, ya ce sabu kai imani don mu zan cikin musulmai. Yace ya rantse da Allah su, ya ce wa wallahi ma shamamna ra'ihatul, ya ce ya rantse da Allah ban mu shaƙi ƙamshin addinin musulunci ba. Saboda haka duk abin da ke bayyana ga Ahmad Tijjani wanda mabiyansa ke bin sa, wallahi wallahi abubuwa ne na istidraji, abubuwa ne wanda ni na yi bayani ga wannan ga littafai na cewa abubuwan suna kama da cewa mai sihiri ne, matsafi ne. Saboda in ka dubi sallar da yake yi, Na ɗaya dai ya ce an hana shi ya sallah tare da mutane. Sa'annan kuma yake cewa sallar da yake cewa taraktu takbira wa tahmida wal qira'ata fi salati ayyaman ada takbiratul ihrami. Na bar cewa Allahu akbar ga sallah, na bar cewa sami Allahu liman hamidahu, na bar cewa ainihin wato karatun, na bar karatun alqur'ani cikin sallah. Yace illa kawai kabbara harrama sai sallama. Su ɗaya ya kai ga sallah. In ya zo sallah azhar da ya ce Allahu akbar ya kabbara kenan. Zai yi ruku'i bai ci komi, ya taso daga ruku'i bai ci komi, ya yi sajada bai ci komi, ya zamana bai ci komi, ya tashi tsaye bai karanta alkur'ani. Haka sallarsa take. Shi da kansa shi ke faɗa cewa haka yake yin sallah, ba wai wani ya ba da labari ba. Shi da kansa ya ce taraktu takbira wa tahmida wal qira'ata fi salati ayyaman ada takbiratul ihrami wassalami. Yace li uzrin qama bi. Wani uzuri zai samu mutum wanda zai sa ya ce yana iya yin kabbara Allahu akbar amma ba zai sake iya yin kabbara cikin sallah ba, sa'annan ba zai yi komai ba kuma sai assalamu alaikum. To saboda haka muke gaya mutane cewa ainihin wato duk abin da ke bayyana ga Tijjani wanda mabiyansu ke biyansu cewa karama ce, wallahi mu muna cewa ainihin wato tsafi ne, abubuwa ne wanda yake ta hanyar tsafi ne suke bayyana. Domin in aka dubi sallarsa, aka dubi ibadarsa, aka dubi aƙidarsa, duka yana nuni cewa kamar mutum ne wanda yake yana mu'amala da akan da aljannu, kamar yana da mu'amala da yake yi na ainihin wato tsafe-tsafe. Domin cewa an umurce ni da cewa kada in yi sallah tare da mutane sai sallar juma'a kawai, waye bashi wannan umarni in ba aljannu ba? Tunda bai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bashi umarni cewa kada ya zo masallaci sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam makaho ya zo wurin sa, Annabi bai bashi izini ya sallah gida ba. An gane ko? Amma yake cewa an umurce shi cewa kada ya sallah ba ainihin wato bayan kowa sai sallar juma'a. Sallar juma'a ma an ce ya batta kusan shekara 6 yayi bai sallar juma'a gidansa kawai. Ga yanayin cikin Ifadatul Ahmadiyya, shekara wajen 6 baya sallar juma'a tare da mutane, baya sallar komi tare da mutane, shi kadai ya ce haka aka umurce sa. To da wannan insha Allah za mu dakatar da ainihin karatunmu. Abin da muka faɗa akan muwafaka, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Wanda muka faɗa akan kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karkare mana shi ga zukata. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Masha Allah. Allah ta'ala ya saka ma malam da mafificin alkhairi. Malam ya gabatar da wannan karatu cikin awa ɗaya, wanda dama kamar yadda malam ya faɗi, wannan karatu an yi shi a huɗuba a masallacin Juma'a a shekaran jiya. Yau kuma saboda muhimmancin karatun aka buƙaci a maimaita wannan karatu. Malam ya ambata nukuɗoɗi guda tara kamar yadda dama haka ya ambata su. Nukuɗa ta farko cewa wato magana akan shugaban ƙasa na Burkina Faso da irin abubuwan da yamma Ahlus Sunna da kuma sunna. Malam ya ce gaba ta farko shine duk inda ka samu wani shugaba yana faɗa da Ahlus Sunna ko yana faɗa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai wuce 1 bisa 3 ba. Ko dai gadon abun yayi, ko ga 'yan bid'a ne yayi karatu, ko kuma ƙararraki da ƙarayyaki da ƙazufan da 'yan bid'a suke ma Ahlus Sunna ne ya ansa ya amfani da su. Malam ya kawo 'yan nan nukudodi guda takwas. Daga ciki malam ya ba mu manyan darussa waɗanda gaskiya mun gode ma Allah ta'ala da aka yi wannan karatu. Muna da yawancin da lafiya, kuma muna fatan mu zama jekadu wajen isar da wannan karatu domin ya zama hujja ga dukkan wanda ya ji shi. Babban darasi na farko daga cikin darussan da malam ya ba mu shine ya gaya mana menene salafiya ko wahabiyya ko kuma 'yan izala da ake cewa menene ta'arifin su. Malam ya ta'arifin su. Abu na biyu, malam ya gaya muna 'yan bid'a ba za su taɓa yin nasara ga Ahlus Sunna ba sai su haɗa musu da ƙarya. Babu ran da ɗan bid'a zai yi nasara ga Ahlus Sunna wallahi sai ya haɗa mai da ƙarya. Sannan babban darasi na uku da malam ya kawo muna cewa jami'o'i na Madina ko jami'o'in Saudiya, haɗa da jami'an musulunci ta Madina, abinda suke koyarwa sunna suke koyarwa, ba su taɓa ƙyanƙyasa ya ɗan ɗa wanda malam ya sani wanda ya koma ɗan Boko Haram ko ɗan ta'adda. Sannan nukuɗa ta gaba, malam ya gaya muna duk kaga mutum na faɗa da ƙasar Saudiya to saboda aƙidar ta. Abu na biyar da malam ya bamu cikin mayan darussa cewa Allah baya karɓa aiki kowa yi shi sai da imani. Malam ya abu ayoyi da hadisai. Sannan malam ya gaya muna nukuɗa ta bakwai, wane ne Ahmad Tijjani?
Ahmad Tijjani wa ya kai ma aiki, wa yake mai hidima? Shedan yake wakilta, shedan yake ma aiki, domin duk aikin da Ahmad Tijjani ka yi, moriya ga shedan take koma. Don haka shedan shi ke moriyar aikin. Abu na kusa ga na ƙarshe, malam ya gaya muna tazarar da ke tsakanin rasuwa Annabi da haihuwar Tijjani wajen shekara 1150, amma a nan yake cewa kuma ya ga Annabi ido da ido, kuma na lamana mata, wanda ƙarya ce. Abu na ƙarshe da malam ya fa'idantar da mu cewa idan muka duba gaba ɗai cikin maganganun Ahmad Tijjani, to duka maganganu ne na kafirci, wanda a cikin malam ya bamu misali Salatul Fati da irin inda yake cewa Allah yana cikin gumaka da ma cewa da yake komi Allah. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Akan makalla akwai tambayoyi.
Na'am, bismillah.
Tambaya ta farko a nan wurin shine, na ji tarihin haihuwar Ahmad Tijjani shekara 1150. Ya yi zamani kenan da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab.
Eh, kamar ya yi zamani ɗaya da Sheikh Muhammad bin Abdul, ya yi zamani ɗaya, amma Sheikh Muhammad bin Abdul ya ɗan tsohe mishi, amma dai kaga ba a kawo cewa sun ga juna.
Amma haɗu ba.
Ba a kawo cewa sun, tunda babu wani dalili wanda za a cewa sun haɗu, tunda kaga shi wanga yana Afirka, wanga kuma yana can Saudiya. Kaga ba a cewa sun haɗu. Amma kusan an ƙarni guda ne suka yi.
To, akan makalla, littafin Fi Riyadil Tafsir ɗin nan, shin Ahmad Tijjani ya rubuta shi da kai a Iyas?
To, abin da dai ake bayani, tafsirin sa ne da ya yi. Tafsirin da ya yi ne shine ainihin mabiyansa suka tattara, suka rubuta, suka mai da shi littafi.
Na'am, ba rubutu ne bane.
Lalle haka dai kamar abinda ke bayyana kenan. Cewa ainihin tafsiran da yake yi da karantarwa da yake yi su ne ainihin watan aka tattara. Tafsirin da daidai shine aka tattara aka mai da shi littafi. Amma ba wani abu da ke nuna cewa shi da kai ne ya rubuta wannan tafsirin.
Na'am. To, akan makalla, akwai wasu ƙananan 'yan bida'a wa'yanga a ƙa'id ɗin duk da an ka gai ba su ma taɓa bi ta kansu ba, sun halin ma da ake ciki ba, jiya su kawai aka yi ana tafiya.
Na'am.
Wa'annan a mahanga ta ahlus sunna, malam, menene matsayin wa'annan?
To, waɗannan, akwai waɗanda misalin duka waɗanga aƙidu komai ma ba su san da su ba.
Na'am.
Kuma ƙarshen ta ma an haɗe ma sai su ce ma ai ƙarya ne ake yi ma shehunansu.
Na'am.
To, dama kowane lokaci abin da muke faɗa, wannan rayuwa ta duniya, kun ga Allah ya halicce mu ne don bauta. Wannan bautar kuma dole ne za ka tashi ka nemi ilimi.
Na'am.
Ka tashi ka yi karatu, ka san abin da kake yi, ka san hujjar da kake da ita a kanta.
Na'am.
Na ɗaya dai, in kai ɗan Tijjaniya ne, to ka san menene wata hujja wadda kake da ita ga littafin Allah da sunnan manzo da ka bi wannan ɗariƙa.
Na'am.
Ka san menene hujjarka.
Ala
Akwai inda ala ilmin. Gashi Allah yana cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Allah da kansa ya ce kar abi an hanyoyi. Wanda yake ɗariƙar Tijjaniya tana daga cikin waɗannan hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abi, ya ce kar abi. Tana cikin hanyoyin da Allah ya ce kar abi da dukkanin wata ɗariƙa wadda aka ƙago bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka, ko da mutum ya zo gaban Allah da niyyar cewa shi bai sani ba, amma in har ya ƙudurta cewa shi yana akan hanyar Tijjani, to nan ne matsala take.
Na'am.
Ka ce kana akan addinin Tijjani, kana akan ɗariƙar Tijjani, kana akan aƙidar Tijjani, to nan ne matsala take. Domin in har baka san abin da yake akan sa, to ya zaka zo ka bi shi? Baka san abin da yake, baka san abin da yake. Dole ne ka san menene yake akan sa. Duk wanda zaka bi yanzu, ka san menene akan aƙidar mi yake. Wanda dai Allah ya ce abi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abi hanyar sa. Shi Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, shi ma, shi kuma Allah ya ce bi hanyar Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam abi hanyar Annabi Ibrahim. Saboda haka ka bi hanyar Annabi Ibrahim, ka bi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanya ta tsira. Ba magana ka bi hanyar wani mutum. A babban matsala shine ainihin wato mutum bai zo gaban Allah ya ce wai Allah ni ban san kaza ba, tunda Allah ya riga ya saukar da Alkur'ani, ya yi bayani, ya saukar da ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba a kawo hujja gaban Allah da jahilci. An fahimta? Tunda Allah ya halicce ka don bauta ne, ka zo gaban Allah baka yi wannan bautar ba, ba magana ka zo ka ce Allah subhanahu wata'ala ni abu kaza da nayi, gashi abu kaza da nayi na kafirci, ni ai ban sani ba.
Jahilci zai bai zama
Bai zama uzuri gaban Allah. Jahilci bai zama uzuri gaban Allah. In dai ka zo da mummunan aƙida wadda Allah bai yarda da ita, musamman aƙida ta kafirci, babu jahili, babu jahilcin ka bai amfanin ka gaban Allah. Saboda haka waɗanda ayyan Tijaniya waɗanda yake suna biya ba tare da abin nan ba, dama muna faɗa musu kowane lokaci su tashi su yi karatu. Sannan kuma irin bayanan da muke yi hujja ce akan su ranar tashin kiyama.
Na'am.
An gane ko? Dama ai yanzu bayanai da muke yi ba dole ba ne kowa sai ya yarda, ba dole ba ne sai kowa ya bi, ba dole ba ne. Amma duk wanda bai yarda da abin da muka faɗa ba, kuma gashi abu ne na gaskiya, ya zo gaban Allah, to ainihin za a tsayar da hujja a kansa cewa ainihin tun duniya an gaya maka cewa abu kaza, abu kaza, abu kaza, kaza yake, ka ki yarda, kuma ka ji ka ki yarda. An fahimta? Ai yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi manzo. Duk inda hake duniyan nan, in dai labari ya kawo maka cewa Allah ya aiko wani wanda sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zo kuma da Alkur'ani, duk inda hake duniyan nan, in hakan mutu baka yarda da shi, to zaka zan dan wuta. Duk inda hake duniyan nan. Shi yasa manzon Allah yake cewa la yasma'u bi ahadun, la yasma'u bi ahadun yahudiyyun wala nasraniyyun summa yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabin nari. Ka fahimta? Duk inda hake duniyan nan ka ji labarin an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka zo gaban Allah baka yarda da shi ba, to sai mutum ya zan cikin yan wuta. Saboda haka wa'azi da masu wa'azi ke yi ainihin watan uzuran au nuzuran ne. Watan ko ya zan gargaɗi gare ka, ko ya zan yankan hanzari. Saboda haka abin da muka faɗa maka cewa Tijjani ga yadda abin da yake, ga aƙidun da yake akan shiga shi kaza da kaza da kaza, ga abin da kai kuma malamanka suka gaya maka, sai ya zama to ka ƙi yarda da bayanai da muka zo muka yi maka, ka zo gaban Allah sai ka ga abin da muke akan sa shine batun, shine abu na gaskiya, malamanka su ne akan ƙarya, to baka da wata hujja gaban Allah. Baka da wata hujja gaban Allah. Mutum bai da hujja gaban Allah. Na'am.
To akan wakala, Ibrahim Inyass ya shahara da tallata ɗariƙar Tijjaniya. Amma zan ji wasu na faɗin ɗalibi ne, almajiri ne, ga ƙiyasi da kuma abin da yake fayyace na shekaru. Inyas ya riski Tijjani?
Ba, Inyas bai riski Tijjani ba. Kusan ma a ce in dai ba na manta ba, ya kai kusan shekara 70 da ke tsakaninsu, ko 70 da wani abu. Bai riske shi ba.
Domin shi yadda ake gai sai a ta nuna kamar ma tare suke ma sun
Ina, bayan mutu bai ma yi lokaci guda da shi ba. Inyasi bai yi lokaci guda da Ahmad Tijjani ba. Ahmad Tijjani kaga ya rasu hijira na da nawa? Hijira na da ainihin watan 1230. An gane ko? Da 30. Shi kuma ainihin watan Inyasi kaga an haife sa hijira na da, watan Tijjani ya rasu yana da hijira na 1230. To shi kuma ainihin watan Inyasi, sai da an ƙara wajen kusan shekara 70 ga da 30 sa'an nan ainihin watan aka ma haife shi.
Tunda Inyas ya zama Malam Abubakar Gumi ya riske.
Malam Abubakar Gumi ya riskai. Ai kuma ai bai daɗe da mutuwa ba. Na mance tarihin rasuwarsa ne, amma dai ai bai daɗe da rasuwa ba.
Bai 50 ba.
Bai kai 50, bai kai shekara 50 da rasuwa ba. Lalle bai kai shekara 50 da rasuwa ba. Ai lokacin Sardauna duka ainihin watan yana nan. Ko bayan rasuwa, ai bayan rasuwar Sardauna ne ya zo Najeriya. Bayan an kashe Sardauna ne ya zo Najeriya. Saboda haka ba su yi zamani guda da Tijjani ba. Na'am.
Kan wakala, su kullun littafan da nika ji na yan bid'a waƙe ne da menene da yabo da sauransu. Ko a cikin bincike da malam kai dangane da abin da ya shafe su, shin Ibrahim Inyass ko shi ogan gaba ɗaya Tijjani sun taɓa yin wani littafi da ke ɗauke da koyar da ibada ko addinin musulunci zalla?
To gaskiya, shi dai Tijjani kaga mafiya duk littafan da ake jingina gare shi, kaga almajiransa ne suke rubutawa, wanda yake bayanai abubuwa da yake abubuwa ne yake zo da su. In ka karanta Jawahir Ma'ani za ka ga wasu abubuwa ma waɗanda ke ba su da kai ba su da gindi. Amma dai kamar misalin a ce shi Tijjani ya wallafa littafin yadda ke bayani misalin akan yadda za a yi sallah ko aikin hajji ko kuma bayar da zakka ko da sauransu, dai gaskiya ni dai ban taɓa ganin wannan ba. Ban taɓa ganin wannan ba. Amma shi Inyasi kaga yana da rubuce-rubuce da yawa. Kaga akwai wani littafi wanda ya rubuta wanda yake shi yana bayani ne ma akan biɗa, wanda yake da kasan ahlus sunna na yaƙar biɗa, shi ma haka yake yaƙar biɗa. Yana da littafai da yawa wanda ya wallafa, wanda yake gaskiya littafansa da yawa wasu duka kaga ban same su ba. Saboda haka kaga ba zan iya yanke hukunci cewa baya da wani littafi da ya rubuta akan ibadat, tunda ban san dukkanin littafansa ba gaba ɗaya. Amma dai waɗanda ni sani dai duka mafi yawa duka suna bayani ne akan abin da ya shahi ainihin waton aƙida haka, musamman aƙidar Tijjani da kuma irin maganganun su waɗanda ainihin waton suka saba ma littafin Allah da sunan manzo, da kuma wasu maganganu waɗanda kuma akan sawaba ne, wasu kuma dama sun haɗa abubuwan ne gaba ɗaya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya ambata dangane da waɗanda za su bayyana ƙarshen zamani, waɗanda a lokacin da ainihin Huzaifa yake tambayarsa yake masa bayani Cewa akwai sharrin da zai zo bayansa, bayan rasuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa akwai du'atun masu da'awa ne suna akan gaɓar wutar jahannama, duk wanda ya karɓa musu za su jefa shi wutar jahannama ko? To a ƙarƙashin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa ta'rifu minhum wa tunkiru, wato zaka san wasu abubuwa gare su wanda yake na gaskiya ne, sannan zaka san wasu abubuwa gare su kuma wanda yake na ƙarya ne. Saboda haka ba wai duk abin da a cikin littafansu 100% ɓanna ba ce, a'a, akwai abubuwan da suka faɗa wanda yake na gaskiya ne, sannan akwai abubuwa kuma da suke faɗa wanda yake na ƙarya ne, na kafirci ne, na zindiƙanci. Saboda haka Eh, an dama to ai za ka yi naƙadi akan ɓannar da mutum ya kawo, ai ɓannar za ka bayyana domin mutane su guje masa.
rinjayar da su ga abin da ya
Dama abubuwan da aka daidai waɗanda a cikin littafansu ainihin suna kawowa ne don a ƙara ruɗan mutane, amma ba haƙiƙanin wai gaskiya suke nuhi ba. Tunda in har gaskiya suke nuhi, ai mutum bai zai tsallaka abin da ya zo daga littafin Allah da sunnan manzo ba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Na ji Malam Prof. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara mai lafiya, ya yi ishara zuwa ga wanga littafin da kaɗai magana, don har ya bai suna ne ban dai riƙe ba, na Inyas, Ibrahim Inyas, inda yake fatattaka biɗa.
Na'am.
To wannan ya yi shi ne kamin ya ja zugan mutane su aminta da shi ya halakar da su, koko dai kawai ya yi wannan abun kamar da ka ce ya bagarar da hankalin al'umma?
To kusan da in ce kamar dai abin da na ambata ne can, abin da manzo Allah ya ambata cewa ta'rifu minhum wa tunkiru. Akwai wasu abubuwa wanda zaka san gare su na gaskiya ne, akwai wasu abubuwa da zaka san gare su kuma na ƙarya ne. Da yake ba a ciya ga lokacin da ya wallafa littafin, balle a gano cewa ga abin da an manufar shi, amma dai shi wannan littafin gaskiya duk abin da ke ciki ya kabir a yake. Na'am.
Akan wakala Abu Sangu ne yake ko Sambu?
Abi Samgun.
Sambu.
Samgun.
Samgun.
Wani tawai za su shi Tijjani ya yi zama can, kasan dama yana a lokacin da ainihin wato shi wannan shugaban ƙasar a lokacin da yake Tilmisan, shi wanda a shugaban ƙasar a lokacin da aka kama shi da yin kuɗin jabu har aka kai shi gidan yari, shi Tijjani aka yi musu bulala. To a wannan lokacin ne sai aka kore shi. Aka kore shi daga wannan Aljazair, daga Tilmisan aka kore sa. To shine koma wani gari wanda aka ce ma Abi Samgon, amma ka san ainihin shi dan Aini Madi, Aini Madi nan ne sunan garin su. To can ne ya koma Abi Samgon wanda yake cikin Sahara ne, ya koma ya zauna cikin waɗanda yake suna kiwon raƙuma haka. Ya koma can. To daga nan ne kuma shi har yanzu shi wancan shugaban ƙasar da ya kore sa, a Muhammadu Usman, da ya kore sa bayan rasuwarsa ɗansa ya hau mulki. To ɗan nasa shi ya kore shi daga Abi Samgon, ya kore sa. Daga nan shine sai koma ainihin waton Morocco, can Magarib, can Fas inda ya koma. Sannan ne ya koma can. Kaga kenan a tashinsa, ka tambayi ɗan Tijjaniya me yasa ya bar ƙasarsu ya koma can wata ƙasa, menene dalili?
Suna da ita.
To kuma ya suna da ita wannan ƙasa ana cewa ɗan Fas ne, alhali ainihin ba ɗan bane, ba ɗan Fas bane, ba ɗan Fas bane. Ƙwarai.
Ai ba su san wannan ba malam, ba su san wanga tarihin ba.
A da wasu sun sani, ille kawai dai ba su bayyanar da shi, ba sa bayyanar da cewa ga bannar da ya yi. To saboda haka kaga ya yi jabun kuɗi. To haka kuma yake 419 na aljanna ga mutane. Sai ya ce ga ɗariƙa ya baka, in ka baka ɗariƙa, in ka karɓa, da kai da matanka da uwayenka da jikokinka da kowa gaba ɗaya za su shiga aljanna. Kaga to konan duniya in ka ga ai mutum 419 banza ya gani.
Banza ne, son banza ne.
Son banza. To sai ga mutum gashi ba mustaƙimi bane ga addini, kuma shi son ya kai da uwaye ne da ɗiya ne da mata ne kowa ya shiga aljanna. To sai a ce to ga abu. Alhali kuwa cewa an zo lahira gashi Qur'ani na cewa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, mutum bai da komai sai abin da yayi. To amma sai a nuna maka cewa to ga abin da fa za ka yi wanda yake zai amfanin uwayenka da suka haihe ka, an gane ko, za su san yan aljanna, matanka za su san yan aljanna, ɗiyanka za su san yan aljanna, zuriyarka gaba ɗai, zuriyarka gaba ɗai kowa ɗan aljanna ne. Wani kawai sai yadda da wannan dalilin haka sai ya je ya faɗa cikin wagga hanya ta halaka. Kwarai sosai.
Subhanallah.
To duk ƙarya ce. Kuma a nuna cewa an ka shiga cikin ɗariƙar zunubi bai cutar da kai. Ai hadu abin nan ni gani, na ga wasu yan kidnapping, bindigogi suna cikin daji, ga bindigogi tsaye gare su an zaune wa an kewaya wa suna wazifa, suna Allahumma salli ala Muhammadin, ko suna kun taba kun gansu ko?
Na gansu ni dai.
To su yanzu nan wato su wannan ga wannan tunda suna akan ɗariƙa, to su ga ainihin aƙidar ɗariƙa, ga ainihin aƙidar ɗariƙa, wannan bindigogin da gare su suna yaƙan mutane, suna kashe mutane, bai hana su shiga aljanna. Da sun mutu sai aljanna, ba dai suna cikin ɗariƙar Tijaniya ba? To ce wannan. To wannan shi yasa zaka same su 'yan ɗariƙar Tijaniya, malaman su duk wani abu da za a yi na tsafi, a ce za a yi da amfani da gangan jiki na wani, ko za a yi amfani da wata dabba a yanka, ko a yi amfani da wani abu daga ainihin wato farjin mace ko daga jininta a yi wani aiki, to bi iznillahi za ka samu 'yan ɗariƙar Tijaniya su ne kan gaba.
Su ne kan gaba.
Menene dalili? Dalili suna biye da wanda in ka bi shi zunubi bai cutar da kai. In ka bi shi zunubi bai cutar da kai. Na taɓa faɗa cewa akwai wani mutum wanda ya taɓa gaya min cewa akwai wani babbana a wannan gari da EFCC ke son kamawa, sai aka kira wani malami ɗan Tijaniya. An ka kira malami ɗan Tijaniya, ya ce yana sai shi dama rijiya ya kai, sai an ka kira shi ya yi kamar rijiya rami haka. An ka yi rami, da aka yi rami shi ya yi ramin, to sai malamin ya hito cikin ɗaki da kaza da zakara da layu ga wuyar zakara. Sai ya zo shi malamin, da ya zo sai ga wannan ramin sai aka za wannan kazar, an ka rufe kazar. To insha Allah sai da aka yi kusan sati guda, aka zo kuma shi ya zo da malamin, aka zo aka buɗe ramin nan, aka zo aka buɗe ramin nan, kuma kazar nan bata mutu ba, zakarar nan bai mutu ba, kuma ɗan Tijaniya ne. To su za ka tarar da cewa duk wata matsala da za ka shiga a ciki wanda za a yi wani tsafi don a ci nasara, to bi iznillah za ka ga 'yan ɗariƙar Tijaniya suna gaba ga yin wannan aikin. Menene dalili? Dalilin ko shine suna biye da Tijjani. Tijjani kuma wanda a biye da shi zunubi bai cutar da shi, zunubi bai cutar da wanda a biye da Tijjani. In dai kai ɗan Tijjaniya ne, to ga aƙidar Tijjani ainihin wato zunubi bai cutar da mutum, duk zunubin da ka yi. An gane ko? Yake cewa wa ma li ahadin min awliya illahi kulluhum yusakkinu sahabahu a aliya jannatin biduni hisabin wal iqabi siwa ana walau amilu fi zambi kulla jarimatin. Cikin zunubi duk jarimar da ka yi, in aka ce jarima, duk jarima ka kashin kai ya shiga ciki, duk abin da ka yi da Duk abin da za a yi jarima ta shiga ciki.
Giya ce.
To wai in kana biye da Tijjani, duk jarimar da ka yi. Saboda haka kaga kenan dan Tijjaniya tunda an ba shi lasin na shiga aljanna, duk laihin da yayi ainihin wato ba za a yi masa hisabi ba. To kaga duk laihi yana iya zama to ya zan shi a gaba ga yin laihuka. Dama yana daga cikin abin da ke tare mutane daga aikata fasadi bisa bayan ƙasa, ka tuna hisabin da za a yi maka gaban Allah. Kaga wannan zai taimaka maka akan kai ƙoƙari ka kiyaye kanka, domin ka san za a yi maka hisabi gaban Allah, ka bar wasu abubuwa. To ita wannan ɗariƙa za ta buɗe ƙofa ne ga ainihin wato a yi ta zaluntar juna, a yi ta cutar juna, a yi ta kashin kai, a yi ta komi, tunda an ce maka in ka shiga ciki zunubi bai cutar da kai. To tunda zunubi bai cutar da kai, ka kenan duk abin da ka ga dama kenan sai ka je ka yi. Saboda haka ita wannan ɗariƙar tana ma sa mutane ainihin su saki layi, wato su rinka yin fasadi bisa bayan ƙasa da sunan cewa in an zo ga gaban Allah Tijani zai shigar da su aljanna.
Lalle abin da ma zai ƙara tabbatar da wannan malam, na san na ji wani daga cikin malaman su yana cewa idan akwai wani zikiri da zai ba mutum, in yi shi in bai zunubi, to wannan zikirin ma lada zai ci. Don haka sai in an kai shi sai an rinka mai zunubin da zai zama abinci ne, domin shi wannan zikirin abinci ne, shine zunubi. To in ya rasa zunubi matsayin abinci sai ya ci lada.
Subhanallah. Subhanallah.
Don haka da an baka shi kai shi, to shi kenan dole mutum ya je ya faɗa cikin zunubai.
Zai faɗa zunubi, subhanallah.
Wani ma ya nemi ya yi fasikanci da wata, kamar yadda ake cewa, ta ce a'a, ya ce ki ɗan ƙauye ce a addini, akwai zikirin da zan baki ko bayan zina sai ma kin bi Allah ba shi. Kaga wannan duk yana tabbatar da abubuwan da suke yi ne. Allah ta'ala ya sauwaƙe, Allah ya ƙara kafe rugarugan mu akan godaben gaskiya.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu da saurare dai, a taƙaice nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na yau, muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da babban malamin mu Sheikh Habibu Ahmad Jibril, barakallahu. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya saka ma malam da mafificin alkhairi. Kamar dai da muka faɗa, gidajen TV da muke tare da su akwai Irshadu Online TV, akwai shafin Munir Muhammad Maidaba, akwai kuma babban shahin da ke ɗauke da sunan malam Sheikh Habibu Ahmad Jibril.
Muna fatan Allah Ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Allah Ta'ala ya ƙara tsawaita mana rayuwar malam a cikin wannan tafarki, ya ban mu tare da malam tsawon shekaru kuma mu ta amfana da ilimin da aka shi. Duka buƙatun da malam yake da su, Allah Ta'ala ya biya mai da sauran baki ɗaya, ya gafarta mu mahaifa ne da su suka yi sila ta shigowa ta duniya har yi wannan karatu ka yake amfanar da mu. Wa bi hadal qadri kifaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum
wa alaikum.